Barka da zuwa tashar tsakar gida. Batun lalata da mata, Nafisat Abdullahi ta magantu. Mata na ta fitowa suna karyata sarkin waƙa. Kamar yadda muka sanar da ku a baya, batun da ya fi wa 'yan fim zafi a maganar sarkin waƙa shine batun lalata da mata kafin a sa su a fim. Inda 'yan fim ɗin musamman mata suke ta bullowa suna daƙile waccan magana. Inda jaruma Nafisat Abdullahi ta aika da wata buɗaɗɗiyar wasiƙa cikin harshen Turanci, kana ta yi ƙarin bayani da Hausa a ƙasa. Inda a jawabin nata ta bayyana wannan ba ƙaramin magana ba ce, dole ta yi magana tunda ita mace ce kuma 'yar fim, kaga kenan abin ya shafe ta. Nafisa ta yi kira ga sarkin waƙa idan yana da matsala da wani ya kama sunansa su yi abinsu, ba wai sai ya ɓata masana'antar gaba ɗaya ba. Har ila yau a cikin bayaninta ta yi kira ga mata 'yan fim duk wacce ta san wani darakta ko furodusa ya taɓa neman ta, ta fito ta yi magana don a magance matsalar. Kana ta yi kira ga matan da su kasance masu sanin darajar kansu. Idan mutum ya yi musu tayin lalata don ya sa su a fim ko ya ba su aiki, su iya jajircewa wajen fitowa su kwarmata shi, don sai sun ɗauki kansu da daraja za su yi daraja. Ga dai ƙarin bayanin da Nafisan ta yi a ƙasan wasiƙar tata. A kowace sana'a akwai matsaloli daban-daban da mutane ke fuskanta. Akwai masu cuta, akwai kuma waɗanda ake cutarwa. Zantuttukan da Naziru Ahmad ya yi ba ƙaramin zargi ba ne da ba a ɗaukarsa da sanyi ko a ina ne, ciki har da zargin zina, wanda shine dalilin da ya sa na saka kaina a cikin abin da bai shafe ni ba. Amma kuma idan aka yi la'akari da abin da ya faɗa, ya shafe ni tunda mace ce ni. Idan abin da ya faɗa gaskiya ne kuma yana da hujja da kuma shaidu, ina cikin mutanen da suke son san suwaye masu yin hakan. Tunda ya faɗa wa duniya cewa ga abin da ake yi, to ƙarshen adalci wa wanda aka zalunta shine mu san suwaye kuma mu ɗauki mataki a kansu. Dan a cikin shari'armu na ƙasar nan da kuma masana'antar fim ɗin, babu inda aka yarda da cewa mace ta ba da kanta kafin a saka ta a fim. Akwai dokoki da hukunci mai tsanani da za a yi wa duk wanda ya aikata haka. Daga ƙarshe kuma, duk macen da ta san an taɓa ce mata ta ba da kanta kafin a saka ta a fim, to ta yi ƙoƙarin ƙwatar 'yancinta wajen gaya mana su waye. Saboda idan ba ku fito kun faɗa ba, ba za a taɓa samun gyara ba. Allah ya sa mu dace. Shi ko Datti Asalafi, wanda ya ƙaurin suna wajen neman makusan 'yan fim ɗin da kuma ƙalubalantar su, ya lalubo wani ɗan rahoto da BBC Hausa ta yi kan lalata da matan Kannywood kafin a saka su a fim domin kafa hujja ga 'yan fim. Saƙon nasa ya fara da cewa, da gaske daraktocin shirin fim ɗin Hausa suna zina da mata kafin su saka su a fim? Ranar 18 ga watan 10 na shekarar 2017, wakilin BBC Hausa Nasida Adamu Yahaya ya wallafa rahoto kamar haka. Tun bayan da madakalar yin lalata da mata 'yan fim ɗin Amurka, wacce ta shafi fitaccen mai shirya fina-finan Hollywood, Harvey Weinstein ta bayyana, ɓangarorin fina-finai daban-daban na duniya ke aza alamar tambaya, shin ana samun irin wannan batu a ɓangarorinsu? Fitattun jarumai mata irin su Ashley Judd da Angelina Jolie da kuma Gwyneth Paltrow sun zargi Mr. Weinstein da yin lalata da su kafin ya sanya su a cikin fina-finansa. Jarumai mata fiye da 40 ne suka fito fili suka bayyana cewa fitaccen mai shirya fina-finai ya yi lalata da su tun bayan da jaridar The New York Times ta soma kwarmata batun ranar 5 ga watan Oktoba. Sai dai Mr. Harvey, wanda da farko ya musanta zargin, ya ce ya yi lalatar da su ne tare da amincewarsu. Tuni dai 'yan sandan birnin New York da London suka soma gudanar da bincike kan lamarin. Me ake ciki a Kannywood? An daɗe ana yi wa masu fina-finan Kannywood kallo a matsayin mutanen da ke ɓata tarbiyyar al'umma. Kazalika ana yi musu duba na mutanen da ke aikata masha'a kamar zinace-zinace da yin luwaɗi da sauransu. Sai dai sun sha musanta wannan zargi. A shekarun baya, wani bidiyo ya bayyana na wata tsohuwar FM inda wani ke lalata da ita. Ya jawo wa Kannywood matuƙar baƙin jini, lamarin da ya sa gwamnatin Kano ta wancan lokaci ta haramta yin fim a jihar. Hukumar da ke tace fina-finai ta lokacin ta matsa wa masu yin fim ɗin, abin da ya kai ga durƙushewa kusan ɗaukacin masu harkar fim. Daga baya dai al'amura sun daidaita, kuma ko da yake babu wata fim da ta fito fili ta ce wani producer ko kuma wani babba da ke cikin harkar ya taɓa neman yin lalata da ita. Rahotanni da dama na cewa hakan na faruwa. Sai dai rahotanni suna cewa mata 'yan fim na jin tsoron fitowa fili su faɗi abin da ke cikinsu game da zargin yi musu lalata ne, saboda a musulunci irin wannan zargi na buƙatar ƙwararan shaida kafin a amince da shi. Wata fitacciyar jaruma ta taɓa shaida min cewa manyan masu ruwa da tsaki da dama sun nemi lalata da ita amma ta ƙi yadda. Jaruma wadda ba ta so a ambaci sunanta ta shaida min cewa wallahi mutanen da nake gani da mutunci a harkar Kannywood ba su da yawa. Domin kusan kowa kace kana son shiga fim ɗinsa sai ya nemi ya yi lalata da kai. Ta ƙara da cewa jarumi Ali Nuhu ne kawai bai taɓa nuna son yin lalata da ita ba. BBC Hausa, 18 ga watan 10 shekara ta 2017. Sai dai baya ga wannan ana ta samun jarumai mata da ke musanta wannan zargi na sarkin waƙa, ciki har da Fa'iza Lab ta shirin Kwana 90 da Hauwa Garba da sauransu.
Ba mu sani ba ko nan gaba wasu za su bugi ƙirji su yi abin da Turawancin suka yi da rahoton BBC Hausa ya ba da misali don magance wannan matsala, kamar yadda Nafisa ta yi kira.
Na ci karo da bidiyon Sarkin Waka. Wani ne ya ɗaura, I guess. Sai na ce, "No, this must not be him." Na ce, a wannan maybe yanko magana aka yi aka ɗaura. Ni dai gaskiya ban yadda da shi yayi maganan ba. Sai ina cikin tafiya kuma na ga wajen mutane uku huɗu, sai na kara koma, sai na duba, sai na ga this is real him for what? Sai na ce, "Ah, why you, Sarkin Waka? In kowa ma zai irin wannan magana, ni am highly disappointed in you, sabida na ga I wasn't expecting this from you." Na ce, ya za a yi Sarkin Waka ya yi wannan maganar? Na kara duba, na ce, haba, this Naziru for real. Na ce, why is he saying this? Na ce, ya irin wannan maganar haka? Na ce, in kowa ma zai faɗa, kai ma za ka faɗa. I was like, ah, gaskiya ni dai to my own part baka mana adalci ba, baka mun adalci ba gaskiya. Saboda idan like ni gidanmu gaba ɗaya muna da ƙanne, sannan idan ka ga mu a gidanmu waɗanda ba su hau social media ba, to yaro bai shekara 13 ba. Idan yaro ya shekara 13 ko yana JSS 2, JSS 3, gidanmu za ka gan shi da waya. Duk suna social media, ƙanne na, iyayenmu duk suna social media. Kuma a ce sun zo sun ci karo da wannan maganan na Naziru, like this is embarrassing. Ni kaina da na gani, wallahi I'm close to my brother, but da na fara jin magana, I have to like, sai na ji switching phone din ya shiga aki, sai da ya bar ɗakin tukuna na kunna wai na saurari. Amma ka kama ka ce wai a wasu sai sun yi kaza, sai sun yi menene, I can't mention it because the word is too dirty to me. Ni ba zan iya fitowa in faɗe shi ba, saboda ni dai irin wannan attempt din is never done to me. Ni dai bai faru da ni ba. That's why na fito boldly outside, na zo ina faɗan shi. Ni ba a attempting wannan da ni ba, ni bai taba irin bai faru da ni ba. Ni maganar gaskiya, babu wanda zan ce ya attempting ɗina da wannan kalma. Saboda haka so I can come out and defend that. Amma dan dai wani dole mutum sai yana da working experience za a ɗauki makudan kuɗi. Ba su ba mahaukata ba ne, ba za su kawai you know nothing.
Magana a ce wai duk ya sai an yi abu da ita, wannan ba gaskiya ba ne. Ka yi haƙuri. Idan kin kama mutuncin kanki, su ma jama'a za su taya ki kamawa. In kin barar da mutuncin kanki, za su taya ki bi su take. Iya abin da na sani, babu wanda zai ce yau ya zo fim kuma ya kama mutuncin kanshi an ce za a mar da ƙarfi. Babu, babu. Ni abin da ya fi ɓata min rai a cikin maganan ka, ka yi haƙuri. Mutum biyu da ka ware wanda mu mun san, ko in ce eh, zan ce mu mun sani, duk industry mun san wane ne Baba Falalu, mun san wane ne Sarki Ali Nuhu. Wallahi wannan maganan kai tsaye ba gaskiya take ba. Eh, ana haka ba ba a yi ba, amma mafi yawa idan ka duba za ka ga ba manyan producers ba ne suke wannan aikin, kuma yawanci ma za ka ga ba 'yan fim ba ne, suna shiga rigar 'yan fim ne domin su keta musu haddi. And I'm sorry to say, yanzu a yanda kuke tare da kai da su, inda zuwa kai ka same su ko ka kira su a waya kai magana na fahimta, kamar yadda Daddy Lola ya ce, da haka ya fi bisa ka fito duniya ka ƙara buɗe mana ɗan kwali ka tozartar da mu. Ka zubar ma da industry mutunci fiye da tunanin mai tunani, kuma cikin masana'antar kake a matsayinka na jaye babba industry, producer ne kai, director ne kai and actor ne kai. Ka fito kai wannan maganan, to me kake tsammanin mutanen duniya za su ce? Me kake tsammani? Ya ƙara ba da tabbacin ke kenan cewa zagin da ake mana haka ne. Wallahi da dama mutane su suke ɗauki kwashe mana zunubanmu. Suka ga mun tafi salin alin. Mun tafi salin alin. Akwai tallalluka da dama da jarumai suke yi, yawanci ta nan kuɗin su yake zuwa. Wasu suna sana'ar sabo ba tare da sun fito sun faɗe ta a duniya ba. Wasu kuma suna fitowa su faɗa. Da yawa za ka ga wasu sun shiga industry suna sana'ar su ba tare da an sani ba. To amma sunan da suka samu a duniya sai sa su ƙara bunƙasa sana'arsu da wannan sunan nasu. Amma ka fito ka yi magana, sannan wanda na fara ganin abun nan ɗin a page ɗin shi, me yake cewa? To ku kun ji sauran me kuke samun kuɗi. Kai tsaye ake kiran mu 'yan iska, karuwai, wanda duk wanda ba mu yafe mu wannan abun ba, ranar gobe kiyama zai tsaya gaban Ubangiji.
Za mu tsaya da shi gaban zatin ni Allah zai mana hisabi tsakanin mu da shi akan wannan kasafin da kuma maganan da ka ja ta ƙara ci mana mutunci a masana'antar mu. Mu industry riga.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Suwaiba Abubakar, wacce aka fi sani da Makauniya, jaruma a masana'antar Kannywood. Na fito in yi raddi akan maganar da Naziru yayi akan cewar babu wata mace da take fitowa a fim ba tare da an neme ta ba. Ni Suwaiba akan karan kaina zan yi magana. Wallahi azim, wallahi azim, na rantse da sarkin mulkin Allah. A shekaruna da na ina fim kusan shekara 15, babu wani darakta ko producer da ya taɓa nema na don ya sani a fim. Babu, wallahi babu. Kuma ba gaskiya ba ne wannan maganar. Ni na fito na yi rantsuwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da girman Alƙur'ani mai girma. Babu darakta ko producer da ya taɓa nema da ya sani a fim. Wannan magana ba gaskiya bace ba. Babu dalilin da zaka fito social media ka mana kuɗin goro duk ka kira mu mazinata. Baka da ƙwaƙƙwarar hujja a ɓangare na.